Kuskuren naka da haka, in abin da zai yi ne a maida shi, a maida shi. In abu ne kuma da zaka ba wancan haƙuri, kaga yanzu sai ya samu gamsuwa cewa yawwa, an fitar min da haƙƙina. An fahimta ko? To shine ka rinka yin sulhu tsakanin mutane biyu da adalci. Wannan shine ainihin wato abin da hadisin yake nufi. Kaga ya tabbatar da kan babin cewa al-islahu bainan nas. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Jama'a, saboda yanayin lokaci ba za mu iya ƙara wani hadithin ba, amma insha Allah, Allah kai mu darasi na gaba, sai mu tashi hadisi na biyu, hadisin Ummu Kulthum, a ƙarƙashin wannan babin dai. Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya ba mu ikon aikata abubuwan nan da muke karantawa kuma muke sauraro. Allah madaukakin sarki ya taimake mu, ya gafarta mana kurakuranmu. Da wannan muke cewa na'am, na'am.
Ina son ma mai ƙara mana haske kan maganar frequencies na
To na gidan talabijin ko?
Mun samu labarin yaro ya accident. Allah ya bashi lafiya.
Amin, amin, amin. Allah ya saka da alkhairi. Kamar yadda muka yi mana albishir a baya cewa za a yi aikin buɗe gidan talabijin na Albani TV, alhamdulillah, Allah cikin ikonsa, kamar yadda aka alkawari, al'amari ya tabbata a ranar 1 ga wata wannan na Gregory ko, Allah ya tabbatar an buɗe gidan talabijin ɗin. Kuma na san da dama wasu mu ma mun kama shi, musamman mu da muke da satellite, wato masu dish ko wane ne ake ce mushi ko, ana kama shi ne akan frequencies ɗin da ake kama Sunna TV, jama'a, kuma bai da wani wahala. Da haka in akan dish ɗinka kana kallon Sunna TV, to baka buƙatar ma sai ka kira mai gyara, ba sai an ƙara maka wani LNB ba, ba sai ka ƙara siyan wani receiver ba. A'a, da wannan receiver da wannan LNB ɗin kaɗai, abin da zaka ji, ka shiga cikin menu ɗin tashanka. Idan ka shiga cikin menu ɗin, sai ka je installation. A ƙarƙashin wannan installation zaka ga channel setting, sai ka yi blind scan. Da ka yi scanning, mana ya ƙara binciko maka tashoshi akan wannan layin da kaka juya komai. Ina fata an gane. So yana gama wannan scan ɗin ya kai 100%, to ka fita kawai ka koma kan list na channels ɗinka. Akan channels ɗin da zaka ga sun karu, zaka ga Albani TV ya zo, kuma kana dannawa zaka ga zai ci gaba da aiki insha Allah. So yana da sauƙi ƙwarai da gaske.
Ina sata ne.
Na'am.
Ba na cikin wancan.
Na gane, gaskiya ne.
Wani abu ne ba na yi shi ne ba.
Haka akwai issue na masu tambaya da yawa gaskiya. Har jiya mun je jana'izan wata mahaifiyar ɗaya daga cikinmu. Akwai wani Dr. Jamil Pharmacy a nan makarantar namu, Allah yawa mahaifiyar shi rasuwa. Jama'a, kusa ta addu'a, Allah ya gafarta mata. So muna tare da su jagororin, su director da su coordinator, a lokacin da za mu je jana'iza shine muka ɗauko wannan magana. Tabbas mutane na ta tambaya akan cewa suna buƙatar su kama Albani TV akan Star Times ko waɗannan other subscriptions ɗin ko Go TV. A ƙashin gaskiya ba riga mun yi enabling ɗin shi a kai ba. So masu Star Times da Go TV a yi haƙuri. Sai dai babu laifi kuna iya, in waɗanda suka san kan harkokin ne, ku yi launching request ga masu kamfanin Star Times ɗin. Da haka su sai su zo su yi magana, mu ba su daman su ɗora ɗin, insha Allahu za ku ci gaba da gani, tunda a matsayin customers kuke gare su. Da haka kuna da haƙƙin ku nemi service daga gare su. Ina fata an gane. Abinda mutanenmu da dama ba mu sani ba kenan. Ku je yanzu ku yi requesting cewa kuna buƙatan su ainihin ba ku a daman ku kama Albani TV akan wannan ɗin, tunda ba free ba ne kuke yi, kuna biya yauwa. Da haka in kuka yi launching wannan complaint, cikin lokaci kaɗan za ku ga sun yi wannan ɗin shi insha Allah. So mun sa shi ne mu a free to air, ta yadda kowa na iya kamawa. Amma on Star Times, to ku je ku complaining da kuma requesting a wajen su, insha Allah za su zo su nemi mu ba su dama, kuma za su yi adding ɗin shi insha Allah. Na'am, Malam Ahmad. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Magana kan sulhu ta yi magana.
Na'am.
Na farko, wani magana da aka cewa ba kariya, amma zai yi mutum yi kariya.
Na'am. Wajen sulhu.
Wajen sulhu na.
Da ka yi haƙuri shine kan hadisin da za mu tashi.
To kuma na biyu shi ne
Yana tambaya ne cewa ya ji an ce akwai wani hadisi da yake cewa in sulhu ta kama za ka yi tsakanin mutane biyu.
Kana iya ɗan yin ƙarya saboda dai a samu sulhu ko? Shine na ce da zai yi haƙuri ya tara mako mai zuwa akan hadisin da za mu tashi kenan, za ka ji amsan ka insha Allah. Na'am.
Amma tambaya da biyu shine magana da kai yanzu, zai yi at times mutane biyu suna fada.
Na'am. Na'am.
Da suke fada mana, sai ka ga idan an ce wannan ya yi magana, wani magana, instead ya kawo sulhu na sai kawo Sai ka ce, a dalla ku rage ku yi, ba na so ku yi magana.
Sai rikici ya ƙara barkewa. Na'am.
Kawai a ku ne ke so ba su.
Na'am, haka.
Iko wannan abu ya yi ko bai yi ba?
Babu laifi in har sun gamsu. Kun gane maganin shi? Akwai lokacin da idan aka zo za a yi zaman sulhu, sai aka ce za a ba da daman kowa sai ya amayo abin da ke ran shi, to ƙarshe a tashi da wani sabon rikici ne a wajen. In har an fahimci haka, to babu laifi in ba a ba da wannan dama ba, sai a yi sulhun gwargwadon abin da ake ganin zai ba da maslaha. Ai daman manufan shine a samu maslahan, ina fata an gane. To amma akwai wanda in ba a bari wani ya yi magana ba, zai ga an cuce shi. To abin da ba a son a tashi da shi kenan ai, ina fata an gane. Amma in har aka gane ana iya samun wani barkewar rikicin, to sai a yi haƙuri din, insha Allahu zai fi, wallahu a'lam. Jama'a musulmi, mu yi haƙuri, za mu saurara a nan insha Allah, sai in Allah madaukakin sarki ya kai mu mako na gaba. Da wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum.